One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
'Yan sandan Brazil sun daƙile yunƙurin kai harin bam a bikin Lady Gaga. 'Yan sanda a Brazil sun bayyana cewa sun daƙile wani yunƙurin kai harin bam a wani babban biki da fitacciyar mawaƙiyar Amurka, Lady Gaga, ta gudanar a bakin ruwan Copacabana da ke birnin Rio de Janeiro ranar Asabar. 'Yan sandan birnin tare da haɗin gwiwar ma'aikatar shari'a sun ce wasu mutane na zargin ɗaukar nauyin wasu domin kai harin ta amfani da abubuwan fashewa, inda ake kyautata zaton manufarsu ita ce su sami shahara a kafafen sada zumunta. A cewar sanarwar da 'yan sandan suka fitar, an kama mutumin da ake zargi da jagorantar shirin harin tare da wani matashi da ake zargi da hannu a lamarin. Fiye da mutane miliyan 2 ne suka halarci wannan biki na musamman, wanda aka shirya a buɗe ba tare da biyan kuɗin shiga ba. 'Yan sandan sun ƙara da cewa ƙungiyar da ke da hannu a shirin harin na yaɗa kalaman ƙiyayya, musamman 'yan yara, tsofaffi da kuma wasu masu wato da kuma masu bin ra'ayin canjin jinsi. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.